Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Tambayar guda ce. Ga mahangarka, me kawo taɓarɓarewar harkar tsaron nan 'yan kwanakin nan, daga lokacin attack ɗin Furfuru zuwa yanzu, labarin ba kyau?
So wannan al'amari babu kacokan, ko mun ƙi ko mun so ko mun ya muke kallon shi, ko ni ne mai girma gwamna ya haihuwa, babu wanda za a ɗora ma laifi irin shugaba. Mai girma gwamna shine shugaba kuma shine gwamnan jihar Zamfara. So dukkan laifin da za a tattaro a ɗauka a kan shi zai ƙare, matsayin shi na shugaba. Kuma dole dole mai girma gwamna, idan har yana son jihar Zamfara kuma yana son al'ummar jihar Zamfara, to ya ɗauki wannan laihin kamar yadda Alhaji Nasiru ya faɗi, kamar yadda aka yi wannan yaron na Bebeji. Yanzu misali, ni yadda nake da kai ko ga babana, in ina hannun bandit, duk abun da suka faɗi, babana dan ina ɗan shi zai yadda. In ma shugaban ƙasa suka zaga, kila zai zaga dan ya tausaya min halin da nake ciki can, dan yana kallon zan samu sauƙi, ɗan shi nake, zai kallon to bare ya magana. Shi wannan vice chairman ƴan uwan shi ne. So maganganun da ya yi akwai kuskure, amma dai ni bai kai a ce a kama shi ba. So mai girma gwamna, kullum muna hira nan da yawa, ina faɗa ma cewa masu gaya mu mai girma gwamna gaskiya ba a son suna matsan mai girma gwamna.
Shine kuskure kuma babba.
Kuma shine kuskure babba, wanda ni ina ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa, wanda kowa ya san irin abubuwan da ya yi sanda yana Senate lokacin mulkin Abdulaziz Yari. Idan abu ya faru kes irin wannan, zai tashi ya yi addressing a National Assembly, duniya za ta san halin da ake ciki, za ta san me ake ciki. Ina National Assembly members ɗin, ina sanatocin, ina House of Reps ɗin? Duk suna tsoron gwamna ne ko suna ba wa jama'ar jihar Zamfara suke wakilta ba? Su ma fa shugabanni ne. Ya kamata, kamar yadda distinguished senator ya yi, duk jaridar da ka sani duniya.
Amma ko shi ya shiru yanzu fa.
Ai yanzu he's not a senator. In ya yi shiru A stakeholder ne, amma zan zo wurin.
ba, amma stakeholder ne. To.
Amma dai ina ba da misali yanzu, ai menene ya kawo taɓarɓarewar Kamin in zo shi in particular, shi distinguished senator, ko akan shi ne yana zaune, ni I will tell him the truth, abinda naga gaskiya ne a kaina kuma wanda zai ma al'ummar jihar Zamfara mafita.
tsaro yanzu?
Nakan kira shi mu yi debate da shi, kamar yadda na taɓa hira ta ta farko, in gaya mai akwai kuskure can, akwai kuskure can, kuma in ya yi addressing zai yarda mu gyara, a zazzauna a tattauna. So wannan ina maganar me ya kawo taɓarɓarewa. Gwamna in person ya yi kowa laifi, saboda kamar yadda Alhaji Nasiru ya faɗi, ya kamata a ce yana bin abubuwan nan bit by bit. Duk sanda abu ya faru, ko duk sanda ya bada kuɗi, ko duk sanda ya zo da wani abu, duk da mun yi sulhu muna cikin gwamnati, mu ba za mu zama bias ba, idon mu ba zai rufe ba saboda mu kasa faɗa ma gwamnati gaskiya ko mu faɗa ma al'umma gaskiya. Wannan hirar da muke duka, Allah zai tambaye mu gobe kiyama. So ya kamata mu hito, saboda abu ne wanda ya wuce Nura, ya wuce ni, ya wuce duk wani wanda ke studiyon nan. Za mu hau hanya dukkan mu nan, Abuja, Kaduna, Sokoto, ina tsahetu Gusau ma yanzu ni da muka zo tare da babana, komai na iya faruwa. So abu ne wanda ba ruwan shi da ɗan APC ko PDP. So mu taro mu gaya ma mai girma gwamna gaskiya. Wannan teburi naku na Thunder Blower da kuke yin wannan abubuwa, ni to me babu gidan abin da inda ake taimakon al'umma talakawa jihar Zamfara irin wannan tebur, saboda suna zuwa da abubuwa wanda ya kamata shugabanni su ji. Wallahi billahi, ko yanzu mai girma gwamna ya bani SA, ba zan fasa wa magana ba, ko ya bani kwamishina misali. Ita gaskiya guda ce, ka hito ka faɗi gaskiya. Mai girma gwamna, muna tunkarar general election, muna tunkarar zaɓe, kuma mai girma jagora Abdulaziz Yari da shi da distinguished senator Marafa, zan zo kan wannan magana ta su.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.